Duk gulmar duniya daga zato ake fara ta. Lalle sashen zato zunubi ne. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku dinga fita leƙen asiri, ku dinga bin diddikin mutane sai kun gano laifinsu, wanda wannan ɗabi'a ce ta mugulmata, ɗabi'a ce ta munafukai. Ku daina, bayi da kyau. Yanzu wata in ta zo gidan bikin nan ta ce, oh, har sun kawo kaya haka da wuri, so take ba sai ta kidaya adadin kayan da aka kawo wa amarya. To gashi nan Allah ya taimake mu dai, wasu jihohin an fara soke lefe. He mu ga ta gulma, mu ga ta munafurci, he mu ga me zaki je ki kidaya kuma. Ba wai murna muke yi wai an soke lefe ba, a ba shi ba ne. Amma dai alal akalla an samu saukin munafukai, yan gulma, yan kidaya. Ku daina, bayi da kyau. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashe su dinga cin naman sashi, ku dinga gulmar sashi. A gidan bikin fa ana cin shinkafa ana zinde. Kiga mutane ba kurame ba amma sun iya magana kurame. Mutane ba bebaye ba amma sun iya maganar bebaye. Signing da hannu, signing da ido, signing da baki, signing da gira, girgiza kai, ke ba kadangariya ba, ki ta kada kai. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maita. Yanzu ɗayanku zai so ya ci naman dan uwansa bayan ya mutu? Za ku iya? Wace ce idan yar uwarta ko dan uwanta ya rasu aka yi jagawar shi za ta iya yankan naman ta gasa ta ci? Ba fa kuɗi yanzu, ana wahalan samun kuɗi, ba kowa ke cin nama ba. Wace ce za ta iya yankan gawar dan uwanta ai mata tsire ko balangu ko ragaje ko ragadada ta ci? Babu. Fakar yi tumu, ku kyamace shi. Allah ce to wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai karɓar tuba ne, Allah mai jin kai ne ga bayinsa.